آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم، إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya cancanci yabo, wanda ya dace a gode masa ko da yaushe. Ya ba mu rayuwa da kuma abin da rayuwa take buƙata. Shi ne ya yi mu, sai ya halicci mu cikin jinsin ɗan adam, wato jinsin da ya fi girmamawa ko ya fi karramawa cikin dukkan in ba mala'iku da ya yi su kuma a can sama ba. A nan duniya halittun da suke ƙasa nan an fi girmama wato jinsin ɗan adam. Sai sa Allah madaukakin sarki ta wani kan bani adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad karramna bani adam. Hakika mun girmama ɗan adam. Wato mun daraja. Wa hamalnahum fil barri wal bahr. Mun ɗauke su akan tudu da kuma teku. Mun ba su iko suna yawo a kan abin hawa a bayan ƙasa. Ko doki da jaki da raƙumi da sauran ababen hawa. Wanda yanzu ga ci gaba ma ya zo na zamani, an zo keke, an babur.
Ci gaba ya ƙara zuwa ɗan adam ya gano cewa ba akwai wani lokaci yakan samu wato matsala idan ruwan sama ya zo yakan yi zuwa wani ko kuma aka yi mota da gilashi da waye-waye, kuma aka gano cewa za a iya yin da sauransu. Da shi dai aka gano cewa zai iya yin har ma abin da ya tashi kamar jirgin sama, shi ne jirgin sama. Wato ilimin da ya yi ƙaru ko ya bunƙasa, ya gano cewa ba ma a ƙasa ba, kai sama ma zai iya tashi. Shi ne ya amfani da farko da Allah ya shi ne wanda yake allama insana ma lam ya'lam.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ce shi ya sanar da mutum. Saboda haka wani ilimi da muke gani ma a wato ana fitowa a zamanance ko kuma ana wani abubuwa na invention da wasu abubuwa da advancement na science and technology ya zo da shi, mutum ya zuwa da shi. Allah ya ce duk shi ya ba su wannan ilimi, bayan da suke kawo muku wannan ilimi kuke mamaki. To shi ne allazi allama al-qalam, kuma allama al-insana ma lam ya'lam. Shi ne wanda ya sanar da ɗan adam da abin rubutu ko kuma abin wato alƙalami, wanda alƙalamin ne zai shafi duk wani abu da ake iya sarrafa shi don samar da ilimi. Wanda gidan nawa ya da wanda shafi da duk wani abu da za ka samu da shi a samar da wani ilimi a kan ilimi ko gina shi. Saboda haka shi ne sanar da su kuma abu da ba su sani. Shi ne ya ba su ilimi wanda ba su sani. Saboda haka ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Kuma mun ɗauke su a kan teku bayan tudu, mun ɗauke su a kan tudu, mun ba su dama suna yawo a kan tudu da inda suke so. Kuma ma su yi gine-gine kamar yadda wannan masallacin a da gidajen mutum ga shi, ko ina gidaje. Ƙasar kun zo wajen gari kawai. Allah ya shi shi za ka aika. Da yadda muke noma ko da ba ku ce cikin ɗakin da ya yi shi ne shi kuɗa ko muke samu ko kuma ba ce ba ku shuka ba shi ke sa ya zama da yawa. A shuka mudu 5 lokacin kuma abubuwa a san amfani da kawo da buhuna sai ka sa mudu 5 ya zama da mudu da yawa kuma shi akwai wanda muke da muke ba zai mai da shi da yawa. Sai ya ce to mun ɗauke su kuma a kan teku, wato babban ruwa da ake tafiya da shi ruwa shi ne teku. Muna da manyan manyan teku a duniya. Yadda jirage sun yawa. Wannan shi ke tafiya da jirage. Akwai jirgin da kamar gari ne, jirgi ne amma kamar gari ne, kuma shi da kusa. Kamar gari akwai makaranta, akwai asibiti, akwai kasuwa, akwai hotel hotel. Za ka ga har da ma su ne a cikin jirgin ruwa. Inda za ka akwai jirgin ruwan da ake shekara ba a koya ba, a shiga da shekara ba a koya ba, ko wani lokacin ba ya samu. Duk abin da muke nema za ka samu. Wannan ya ce shi ne wannan. Ko kuma jirgi ya zo ga ana fito da kaya, motoci suna ta fitowa. Wani duka hanyoyi ne kawai. Irin manyan jiragen ruwa ne. Kuma abin da zai baka mamaki shi ne bai nutse ba. Ita kuma tekun da ake magana, tsakiyarta da za a iya kan waya, kan waya. Ba wani ya yi abu da amma ba za su miƙe ba kuma.
Yasa a cikin za ka wani kifi, girman kifin zai iya haɗiye, wato girman kifin ya kai girma a cikin ba kamar jirgin ruwa ya girma. Saboda ke san irin zurfin da ruwa yake. Za ga wani girman shi kamar jirgin ruwa, shi ma za ka ce jirgin ruwa ne a cikin girma. Duk wannan Allah ya ce mun fitar da su a kan. Sannan sai ce wadda zan haɗu da ba kuma azurta su da daɗaɗan abubuwa ta kuɗi su kala kala da ake samu a duniya ko na sha. Su ayaba, sha, sha abarba, da yi waye waye waye, da ta sha abubuwan jin daɗi, ko kuma a ci abinci da jin daɗi. Kuma ko ya ko waye su abinci. Duk wanda mun su ne saboda mu nuna musu cewa mu masu duba ba komai ne. Allah ya nuna cewa shi ne komai, kuma da nuna cewa shi ya halicci bayan kuma ya san da zaman su, kuma shi ne yake kula da kayan. Shi sa ya kuma duk abin da suke buƙata. Ba mu ne kamata mu ya hankali ba sai imani da kuma gode ma Allah, sai imani da manzanninsa, kuma gode masa. Wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna. Yace kuma mun fifita su akan da yawa daga cikin ɗan adam, mun ba su daraja. Ko da darajar mutum ne ya fi akuya daraja, ya fi sauran dabbobi da ba mutum ba, ko da darajar shi, ko wai matsayin. Saboda haka Allah ya ce wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna. Mun fifita su akan yawa da fifiko mai girman gaske mai tsawo. Sannan kuma a cikin ɗan adam ne aka samar da annabawa, wanda a ƙarshen da karatu ya isa bai ba mu ne da kan sa ya ba mu da ake nufi ne ana mafi ya ga ya yi mun adam kuma muna cikin adam wanda muka samu wannan daraja, wannan daraja kowane ɗan ba su ne imani ba, har wanda ba su da imani ma an ba su waɗannan abubuwan jin daɗi da wata aya. Ko mutum bai imani ba, Allah ya kan ba shi abinci, ya ba shi abin sha, ya ba shi abin ya ba shi abin hawa, ko da bai imani ba. Ko wata ni'ima ta duniya aka ba shi, ko da bai imani ba. Don cewa Allah ya mai ne. Za ka masu imani shi ne Allah ke so. Su kuma kafirai suke faɗa da masu imani, suke ƙoƙarin su nuna sun ga bayan masu imani. Su kafirai su ne suke zuwa mutunci suke kore abin da ya ba su wani. Saboda wannan sai Allah ya fushi da su. Da ya fushi da su, suka zama cikin waɗanda Allah ya nuna cewa za su yi kuma gama. Inda za mu ci gaba da karatu a jiya, mun riga mun yi bayani kamar yadda ayoyi suka nuna cewa bayan Allah su ba sa juyawa su idan suka ga cewa sun kawo mutunci suna tashi su nuna su ‘ya'yansu ne kuma su take. Abin kawai da suke cewa shi ne ya Ubangiji ka gafarta mana rayuwar sannan ka tabbatar da kuka kuma sannan ka ba mu nasara. Kuma Allah wanda sai ba su nasara, ba su dacewa duniya da dacewa a lahira. Kuma Allah yana son masu kyautatawa. Saboda haka ci gaba da karatu shi ne da ganin cewa ya ayyukan da
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم
Allah madaukakin sarki sai ya fara tsoratar da mu'minai akan yi hattara dukkan alaƙar da za su yi waɗanda ba mu'minai ba ko ba imani ba, to su yi da hattara, saboda shi burin wanda ba shi da imani kai ma ya raba ka da nasa imani, ko kuma wato za ka yi wa Allah tawaye, ko kuma ya cutar da addinin Allah ya amfani da kai ya cutar da addini. Burin ka wato wanda yake imani shi ne addinin Allah ya samu shi baya ko ci gaba, ya yi amfani da kai domin cin wannan burin nasa. Saboda haka ne ya zama da Allah sarki yake wannan tsoratarwa. Ta'ala ya mu'minina amma والمنافقين. Da farko wanda su za su ce sun yi imani da Allah da manzansa, amma kuma suna taimaka. فإن طاعتهم تورث البركة، يعني الصلاح في الدنيا. Domin su biyayya gare su yana jawo amincin duniya da lahira, yadda ba amincewa da duniya da lahira. Sa suke kafin ولهذا قال تعالى: إن تطيعوا الذين كفروا، idan kuka yi biyayya ga waɗanda suka kafirce, yurdukum ala za su mayar da ku a kan ibadu. Za su sa ku bar addini in kuka yi musu biyayya. If you obey the unbelievers, they will turn you from your faith, they will revise your faith, they will make you become religious, and also they will turn away from the truth they were told you, because they have no faith in Allah subhanahu wa ta'ala. So they will like to have friends, or they will like to have people that will them here on earth. That is why Allah says, be careful when dealing with anyone, if the person is not a true believer or has any different faith, don't allow your faith to be tampered. Saboda haka Allah ya ce fatan wani masuna in haka za ku zama zuwa sarari. You turn out to become leaders, you will allow to be turned by those unbelievers. They will make you and you will become leaders. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa yin biyayya ga waɗanda ba su imani ba yana sa mutane su yarda. Kuma amarahum bi ta'atihi tabaraka wa ta'ala. Sai Ubangiji ya umarci bayansa su da cewa maimakon wannan su yi masa shi kansa biyayya. Isti'anatu wasu nemi taimakonsa. In suna neman agaji ne, su nema a wajensa, kuma su dogara da shi. Suna neman wani abu na agaji, shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Duk da yawan kuwa shi ne. Allah is telling the believers, instead of yielding yourself or complying with those that rejected faith, instead of yourself toward the way of Allah, leaving the Allah, surrender yourself to you, put your trust in Allah. He has anything Believe in life. Of the universe entirely. So in that we can tell you whenever it is or when the of this. So just the condition is for you to believe yourself. That is why Allah said, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
If my servant asks you about me, tell them that I'm very close to them. And I'm giving the call of Allah or whoever mention my name and very mercy. Whenever someone asks for any assistance from them or request of from me, I'm there with you. But they should believe in me and also answer the call of my messengers by submitting to the will of Allah subhanahu wa ta'ala or applying his rules and regulations for doing or whatever Allah asks you to do, comply and do it, or if he asks you without any assistance. Idan Allah ya ce kai kaza, bai ya ce bai. Shi yasa wannan aya ta ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa. Idan suna neman taimako ne, sun roƙe ni, ina jin su ai. Ina jin kiran mai kira. Duk wanda ya kira suna na ce ya Allah, ya Rabb, ina ji, ya Rahman, ya Hayyu ya Qayyum, ina ji. Ko ina mutum yake a duniya da haka, idan ina so in karɓa mishi kawai shi ne ya yarda da ni cewa ni ne ubangijinsa, kuma ya yi biyayya, ya yi abin da ce ya bar abin da ce, shi kuma ni kuma zan karɓa masa. Zan karɓa masa abin da yake so bai masa, ko kuma zan biya masa bukatarsa. Shi ne sai Allah yake cewa a maimakon a yi biyayya kuma ko a miƙa wuya ga wanda sai ce to ai ko a miƙa wuya ga shi. Shi ne Allah yake cewa balillahu
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Allah ya ce balillahu maulahu. Allah sarki shi ne majibinci. Da wa khairun nasirina, shi ne kowa wajen iya taimakawa, wato shi ne mai taimako kansa. Shi yasa a baya ka ce ku dogara da shi, domin kuma ya tafi ya ga nan mutane sun ce wa mai tawakkal ala Allah, wanda ya dogara da Allah ya tsira. Whoever puts his trust in Allah, Allah is the rock of him. God can do everything. He has the ability to perform He owns everything. So that is why this verse is equally saying that Allah is their protector of their helper. They should make Allah, they should surrender themselves to Allah and then trust Him and make Him their only helper, the only one to help them in life, here and hereafter. Because He is the best of all helpers. He is the only one who will help you without the need of any contribution or any backing from you. He will assist you without requiring any favor. Allah wanda yake yi kawai shi ne Allah, saboda me? Saboda ya ce idan aka dogara da shi ya fi yawan komai. Saboda haka ne ma sai ke faɗa musu cewa kuma shi ya zama shi ne mai balillahu maulahu. Allah Shi ne wanda yake kuma cikin na gaske, kuma wa huwa khairun nasirina, shi ne mafi alherin masu ba da nasara ko masu taimako a tashi. Shi ne zai iya taimakon kuma ya iya biya muku dukkan bukatu. Saboda haka ku dogara da shi. Saboda haka ma ya musu alƙawari, inda basharahum bi annahu يعني الله تبارك وتعالى سيأتي بكم أعداء يعني خوف منه zai sanya tsoro a zukatan والذلة da kuma kaskanci da Allah zai sanya su zama su kaskantattu, wato ya sa a ƙasar bayi, saboda me? Saboda sun juya wa Allah baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana sun dawo daga wata suna cikin hanya suna dawowa, yunwa da kishi, sun shiga tsanani saboda abubuwa ba, wato ba ko ya ƙarfi. Idan kuka tunkaro wani wuri da ke da ƙarfi ne ko kuma ya fi haka, yana da kyau mu samu a yi zango a wajen. Wanda ya ce za ku samu wuri da inuwa a da ko a cikin haka mutane suna kuma saboda lokacin an samu zama su bauta wa har sai da suka tashi tsaye suka yi tsayin daka sannan Allah ya ba su suka iya yin addini kuma suka yaɗa shi. Saboda haka da suka zo suna cikin tafiya sai suka hawo wani bishiyoyi ko wani wuri mai bishiyoyi, sai aka tsara da ya ka shiga wurin aka yi zango. Kowa ya kowa ya a wannan kuma suka sa dama ba kowa ya kuma kan hau bayan da wannan aka yi kilomita 1 sai mutum ya sai wani bayan hawa kilomita sai wani wani wato da tafiya kan kuma saboda ba wani. Suna wannan waje kawai sai aka samu bishiya a cikin ta ce wannan a yanzu za su kan wannan bishiya sai kawai sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu bishiyar sai ya zauna. Kafin ya zauna sai ya sai ya kwanta a cikin bishiyar. Yana kwanta ko sai bishiyar da ke saboda akwai sun kuma sai kowa ce kowa ya ne ya samu ne kowa ya ne ne shi wani a huta, kowa ya yi ƙailula, wato a yi bacci inda za ka yi daren yi huta. Don Allah cikin bacci kawai sai ya ji ana magana, sai ga wani mutum tsaye da takwabinsa, wato takwabin sama. Wannan mutumin ya sa yana tambayar manzon Allah, shi kuma manzon Allah na bacci kan kai mutum ya yi ya ce masa ba ana jin tsoro na sai mutum ne wato dan ya ba Allah ce ya ce ba na jin tsoron idan wani lokaci ya ce kuma yamma ku ne ce to wa zai kare? Ok, sai da rafi mata ya ce who will stop you from this? Waye zai kare ka daga gare ya sa wani isa gare ka da shi ba? Sai ce Allah, sai Allah shi ke kare ka. Wasu kiran sa an sa shi da Allah.
Kawai sai mutum ya kamata ya shi a buga shi. Ya ga kowa ba sai ya kuma buga shi. Sai takwabin ya faɗi daga hannunsa, takwabin ya faɗi daga hannunsa. Sai ba za a takwabin shi ba, sai kai kuma ba kai wa zai kare kai ne? Sai ya ce masa, la ta kuni, ina roƙonka kada ka zama kamar kuma mumini ne na ka zama mumini kamar wato kada ka nemi ka kashe ni kamar yadda mutum lokaci to kai kada ka nemi ka kashe ni. Don't be like this. I know I'm going to be person, but please don't turn out to become like me. Don't so be like that. Don't plan to be like that. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atashhadu an la ilaha illallah? Shin ka shaida babu bauta da gaskiya sai Allah? Sai do you believe in Allah? Do you believe that I'm a messenger of Allah? Ya yi da ni wata Allah ya ce sai no. Ya ce, to me kake so maka? Ya ce, ƙyale ni. To a wata riwaya kuma, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga takwabin mutum ya faɗi, sai shi ya ɗauka, sai ya kwaila kira masa ya ce, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Da suka ji manzon Allah na shawo ko suka kore ni. Suka zo suka kewaye shi, suka ce, ya manzon Allah, menene ke tafiya? Inna hadha jahili wa munafiq. Kuma wannan da ke zaune gaba ya zo ya same ni ina bacci, sai ya takobi na kuma sa sai ce, kana jin tsoro na a ina jin tsoro ce ce na kuma fara sannan sai ce, wane ne zai kare ni daga gare ni? Sai ce Allah. Ga shi nan Allah ya kare ni ya kuma ba. Shi bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa zama wanda ya dogara da Allah ne ya kowa ne ya shi Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Domin tunda Allah ya ce a dogara gare shi, an ce a bi kauya shi ne sai bi ka. Shi yasa duk lokacin da yake mutum Allah ko a ina ne ko da yaushe ko a wani lokaci, wanda zai taimaka masa lokacin ne. Saboda haka ya ce ga shi sai sun ka ba mu izini nawa ne shi. Suka ce ko ka ba mu dama wani lokaci ba kai kuma ba lokaci ba ai ka ci lahira kawai. You don't have to waste time. I'm not send you to here. Sai ya ce masa, sai Allah ya ce, kai bawan Allah, me kake so a maka? Ka yarda cewa ni a ka yarda cewa ka yarda cewa ba kuma gaskiya sai Allah? A gaban sahabbai da manzon Allah sun ce a shi ne. Kuma ka yarda cewa ni manzon Allah ne da gaskiyar Allah? Eh. Yake cewa ga abin da ya faru ba, abun mamaki, amma ya ce lokacin sai wanda Allah ya imani sai Allah ya zaɓe shi. Allah bai so ka yi imani ba za ka yi. Ko da Allah bai zaɓe shi ba zai yi imani ba.
Akwai wani abokina fasto da kuma ina special da shi, wato dialogue da ya yi cikin dialogue na understanding. Na kai shi bango, na kawo masa quotations kala kala na Bible, ya fi wato ayoyi da kawo su ayoyi 30 zuwa 40 zuwa 50. Wato ma'ana a kan hujjoji da suke ba Allah ne kuma shi kuma Allah ne shi kansa ma ya kira zuwa karatu, ya bauta wa Allah ne, ya yi sallah, ya yi. A ƙarshe ne shi ya kamata ya ci duniya. Sai ce to, sai gaskiya ya yi da duniya ne, amma sai ya shirya kada kuma ce sai na gaba insha Allah. Ko shi ne ba ka da tabbas wanda ya shirya yanzu, saboda za ka iya mutuwa a kuma mutu ba mai imani ba, kuma bai imani ba. Sai ce to a cikin ya shirya sai ya shirya da shi, amma ya da cikin dole saboda duk abin da ke kawo a wani shi kansa sai gano da yake fita, saboda shi ma yana da bayanai da yake da su kuma da yake, kuma shi yana ya iya karatu larabci, ya iya yin larabci. Har ma zai iya tambayoyi game da tafsirai da ce maka ya yau ne ke nan, saboda ya ji tsaya ya iya karatu da ya yi ba abubuwa da yana kamar kuskure. Abu ne dai a ƙarshe ne bai mutunta muka yi zama sake zama da shi, ko ba wani sake zama da shi, amma ya bai yadda wajen sake zama da shi saboda ko ka ga gaskiya ba za ka yi sai Allah ya ga dama shi ke so ya cece ka ya shi da gaskiya. Da lokacin da ka masa wata aya, wato ya ce masa bayan masa ya ce masa kuma bai da abota shi ce shi ne masu ya ce kuma shi ake bauta, wato shi ne abokan bauta. Sai ce to ai ka wani wanda ake kira da shi da ya faɗi da wasu ne ɗaya, sai ce masa, "God do that. But I can be the biggest one." Ya ce kar ka bauta mini, bauta a Allah, domin ni ma ba wa Allah ne. Wanda ya sa ya ce kasa kawai da ya zo ya ce ya ce masa kar ka yi haka, wato kada ka bauta mini, ka bauta domin ni ma bawa Allah ne. Shi ma ya ce wato kenan ya ce wai wannan wajen wanda ke maganar cewa shi ba Farko dai mu ɗauka mala'ika ne aka buga ya nuna cewa waye da bisa kaga shi ma ce ba ku ta mashi ya ba ya ce to amma tun da yanzu na ta kuma karanta za ku ba mu clearance, za ku clarity na kada ku ya ce kada ka bauta wa Allah, ni ma ba wa Allah ne. Ɗaya ita kuma ta ce domin shaida shi wato testimony of Jesus, testimony of others. Aya 11. Sai da kishi ya tsaye to daga nan kuma sun fara sun kamar zai ji sauƙi da amma kuma sai ya mutu sai ya shirya. To abin da nake nufi ne shi ne sai wanda Allah ya duk wanda Allah bai zaɓa ba ya iya ba zai iya yin kauya ba, zai zama to ga gaskiya babu ne. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah ya ce sanulqi fi qulubi alladhina kafaru, za mu sanya tsoro. We shall put fear in the hearts of those that rejected those religious ones are going to have the penalty of fear in them. Allah will terrify them. Za a ba su fargaba. Shi ne sanulqi fi qulubi alladhina kafaru. Saboda ya saboda sun yi shirka. They attributed to Allah. Instead of them to purify their worship, translate the Lord, that they attributed the worship to him and to us. Saboda haka sai ce ma lam yunazzil bihi sultana, abin da kuma ba su da hujja, ba su da dalili. Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman. Kuma ya ce kul huwa Allahu ahad, shi ne Allah shi ne gaba da dalilin haɗa shi da wani. Sannan wannan ya zo a cikin kamar yadda zuwa Qur'ani ya koyar cewa abu na ɗaya ne, wato ma'ana tauhidi. Annabawa Annabi Musa ma kuma abin da ya ce a wajen Allah. Kuma in muka duba duka annabawa
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, daga cikin saƙon da muka shirya, amma daga ciki akwai man wato ma'ana cewa shiriya sai wanda Allah ya zama ya ce dukkan annabawa cewa kira mutane a cikin Allah, kira mutane su bauta ma Allah. They came with a unique message, a unifying message, that is inviting people to worship God, one God, and to abstain from worshiping any other the best of them. That is Taghut. Kuma su daina bautar komai in ba Allah. Ya ce to daga cikin su akwai su da aka amma a cikin akwai waɗanda suke da wai masu sai wanda bai su sanin su, they turn their back and keep on turning towards the So because of that, it is hard to shi ne Allah kuma sarki yake cewa sanulqi fi qulubi alladhina kafaru billahi wa ma'wahum an-nar, kuma su cikin wuta kuma tun da makomar azzalimai. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce kuma you shall worship the Lord your God. Annabi Isa ya ce, you shall worship the Lord your God. Wanda ku yi shi kaɗai ko shi kaɗai za ku bauta. Wato kada ku haɗa shi da wani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce abin da ya sa ya musu wannan kenan. Saboda ba shi kaɗai ko kuma saboda haka sai ya ce za su yi da kuma Allah promised them the fire and the power of the universe is that in fact, nobody, if at all the universe wish to be in paradise. Duk mutum ya hankali da zai a cikin, saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya hana sa jituwa kenan tsakanin kafirci da musulunci saboda kawai shirka ne ba su yarda. Na
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أصابكم
ibadi
حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki wajen ci gaba da bayani wato an gama da aka yi ta huɗu wanda an kawo nasara kai tsaye, an ba wa mu'minai nasara. Sun nasara kafirai sun ji baya, sun ya sun sallah. Sai kuma daga baya wannan tawaga ta mutum sama da 50 da manzo Allah ya ce su tsaya a kan wani tudu da yake kasu sauka ko kuma kasu kauce daga wurin. Sai kuma suka zo suka sauko saboda tunanin tunda an yi nasara ba a cikin, sai kuma wato sai Khalid bin Walid ya biyo wajen da tawaga ya ci gaba da kai wato kawo hari ga mu'minai da manzo Allah da sahabbai. Sai sun ci biyu ko a cikin ta baya, sai kuma suka da cewa lokacin nasara ba ta shafe ko sai tsoro kuma ta sai kuma wato ya dawo kuma da ba amincin saboda a wani lokacin a wasu masu kawo har kuma da kira kasa a yayin da ce wanda ya yi kawai shi ya yi a kai da shi kan yi wata magana wanda lokacin da Wahashi kawai ya yi a kai shi Wahashi ya ga wannan da ya yi da saboda lokacin da yake bawa a cikin kafirci ya kashe an zuga shi ya kashe wannan da ya dawo ya musulunta, sai ya ɗauki ya ce zai ɗauko fansa shi da yake to yanzu zai tunkari Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab kuma shi wanda ya ce shi annabi ne, ya dawo shi Allah. Saboda haka sai shi Wahashi nan lokacin da ya dawo musulunci kenan, sai kuma aka zo za a yi sallama, shi kuma sai ya ɗauki mataki ya rama abin da ya yi zai kai da wata cikin can zai gama da shugaban saboda haka ne da muka bayani a cikin jiya a cewa shugaban gona Abin da sai Allah ke cewa wala kan Allah ne wala kan Allah hakika Allah ya yi dama ya muku alƙawari cewa zai taimake ku. In ba wasu ya kuke da lokacin da kuke wato rinjaye a kan su ke sa su ne kuke kawarwa hatta idan fashiltum, kafin da kuka rage, kuka tsage, wanda da za kuma koma kuka jaye jaye juna. Wasu kuma ce kan je kuma kuma samu da ya ga ya sa shi ne ya ce sai da kuka yi wannan ne kuka zama kun koma ba imani kuka saba wa Allah bayan ya riga ya nuna muku nema kuke kwaɗayin samu shi ne nasara, amma kuma sai kuka zo kuka iya da tsaya da ko kuma kuka iya tsaya sai kuka jawo muku wata wata saboda haka sai Allah ya ce ni ku ubangijin duniya a cikin ba kuma a duniya ba su suna Shekara gangaro na a samu aure shi ne mai yin duniya, wato daga cikin ne yake nema shi abu da na wannan ko kuma abin da ya gama da mun kuma yuridu amma cikin ba ganimar ce da na larabawa wanda suke iya ba abin da ya fi kawai da ya samu ba magana a duniya ba shi ne a gaban shi ko Allah zai ba shi yake nema. To irin wannan sai Allah ya kawo masa asiri duniya da lafiya. Idan mutum ya zama yana iya sai Allah ya sauke mishi duniya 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 lafiya ko sai a bashi ko bai zama mai kuɗi sosai ba ya maka idan yana samun biyan buƙatu sai da kuma ya ba ne. Amma in mutum kuma duniya ya wani so zai iya samu, amma ba zai samu lafiya ba. Zai shiga cikin mara ba su da kowa, ko kuma ya rasa nan ya rasa can, a ki ba shi a duniya kuma a ki ba shi a tsakanin dogon da su is all we have. So we lose all. Kaga duk abin ya sa sai Allah ya ce cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sannan Allah kuma sarki ya sanya ku, wato ya sanya ku samu matsala sai ya jarrabe ku. Farko ya ba ku nasara a kan su kafirai, daga baya kuma sai ya kawo muku jarabawa ta yadda wasu suka saba sai aka kawo daga baya sai ku yi. Saboda wannan sai wasu kuma sun fara cewa wala qad afa anhum, amma hakika Allah ya riga ya wallahu ذو fadlin ala al-mu'minina ala duk da cewa dai an samu jarabawa, an samu wato taimakon Allah daga baya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba shi nasara. Shi manzon sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni da kuke gani utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya, ni an ba abubuwa guda biyar da ba nusirtu bir-ru'bi masirata shahr, an ba ni wato tsoratar da mabiyana na tsawon wata da tsakanina da wata su zai kai wata guda, za su samu rikici a kuma zama cikin tsoro a tsawon wata. وجعلت إلي الأرض مسجدا. Kuma wajen sallah wajen sujuda ko ta zama to kamar kariya, sai ya taimama da ƙasa a matsayin ruwa, kuma zai iya yin sallah a kowane sallah. Sannan kuma wa uhillat liyal ghanaim, kuma an halasta bawa da suka yi samu ganima suka yaƙi suka ci nasara.
Da wuta ya kama a hayaki da wuta sama da ya yi wuta ba na da amma mu ya ga abin da muka samu yi amfani da shi. Wa u'titu shafa'a, kuma an ban ceto a wani da ya ce an ban ceto. Shafa'a kuma wannan shi ne bawa da annabi ke ya sai ceton mutane daga cewa ne da ke an ba mu kyauta. Sannan kuma khassa wa ila nas. Yace kuma a biyar annabawa na tura su, amma in an tura ka
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ba wannan aya ta tsaya Allah kuma zai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nas. Mun aika ka ba mun aika ka da ba shi da ko sun da mara da ko da haka ne aika kira su zuwa ga saboda haka wannan kuma hadisi da mu tsaya da abu da shi da mu ci gaba da bayani saboda sai Allah ya عليه الله من الدنيا Allah ya saka da mutum mata kauce wa wata doka shi yana ba da nasara ko ko kuma nasarar da wato hikima yadda sun nasara ko da shirka da kuma wanda zai sa masa.